سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى عز وجل: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan wuri mai albarka a wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala karatuttukan da ake yi a ko'ina Allah ya sa karɓaɓɓu ne, Allah kuma ya ba mu fahimta Alƙur'ani da ɗaukan darussan da ke cikin Alƙur'ani da ƙoƙarin fahimtar saƙon Alƙur'ani da kuma sa waɗannan darussan a aiki. Allah ya taimake mu. A jiya mun kawo ƙisoshi guda biyu wanda suke magana akan matsayi da kuma iko na Allah subhanahu wa ta'ala. An fara da tattaunawa tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Namarud, wanda yake ƙoƙari ya nuna shi ma yana da ababen da Allah ke da shi, kuma a ƙarshe sai ya sha kunya. A ƙarshe ya zamo bai da abin cewa saboda tambaya ɗaya da aka yi mashi kan cewa in dai shi ya ce shi Allah ne, yana rayawa yana kashewa, to ya zo da rana daga yamma, yanda Allah kan fito da shi daga gabas ya faɗi a yamma, to shi ana son rana ɗaya ya yi, fabuhitar lazi kafar, sai ya zamo ba abin da zai ce, sai ya zauna cikin kunya. Sannan kissa na biyu wanda shi ne muka tsaya, shi ne kissan Uzair alaihi salam, wanda ya tafiya ya ga wannan kango na ainihin Baitul Maqdis ta ruguje ta faɗi, ya yi mamakin cewa ya nan gaba Allah zai raya shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran shi na tsawon shekara 100, sannan bayan nan aka tashe shi, ya kuma ga wasu ababe na ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai kawai shi da aka ɗauki ransa shekara 100 ba, shi da yake ba shi raye shekara 100 ba abin da jikinsa ya yi. Sannan kuma dabban da yake a kai, jakin da yake a kai, nan take Allah subhanahu wa ta'ala ya maido ma wannan jakin rai bayan ƙasusuwansa da dukkan jikinsa ya rududduge, ya tafi wurare daban-daban. Don mene? Don a nuna mashi ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. To yau insha Allah za mu fara da ƙissa na uku wanda za mu ji insha Allah da yardan Allah. Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. فقال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idh qala Ibrahim, ka karanta ka ambata kuma ka gaya musu lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce: rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ka nuna min yadda kake ainihin tada matattu. Wannan za a yi magana ya ake tada matattu.
Malam ya ce wa hadhihi hiya al-qissa ath-thalitha, wannan ita ce kissa labari na uku a wannan jerin. Wa fiha dalil al-hissi ala al-i'adati ba'da al-fana. Da wannan kissan zai yi magana akan cewa za a iya maido ma mutum ransa bayan ya rasu. Ya ne zai zamo? Wannan kissa zai bayani a kai. Wal ma'ana uzkur hina talaba Ibrahim alaihi salam min rabbihi an yuriyahu kaifa yuhyi al-mauta. Ma'ana ka gaya musu a ambaci lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ma Ubangiji cewa ya nuna mashi yadda yake ainihin raya matattu. Sa'al Khalil anil kaifiya, nan Annabi Ibrahim ya yi tambaya ne akan yadda ake yi. Ma'a imanihi aljazim bil qudratir rabbaniyya, duk da imani cikakke cewa lalle Allah yana rayar da wanda yake matacce, amma yana so ne ya ga yadda ake yi. Yana so ya ga yadda ake yi, domin ganin yadda ake abu zai ɗora mutum ko zai samu mutum ya gane wasu abubuwa da zai taimake shi. Bil qudratir rabbaniyya fa kana yuridu an ya'lama bil ayan ma kana yuqinu bihi bil wujdan. Wannan dalili shine Annabi Ibrahim yana ƙoƙarin ya ga yadda ake yi a fiskal, ya gan shi ƙuru-ƙuru an yi, saboda mene? Saboda ya ƙara samun natsuwa. ولهذا خاطبه به بقوله, shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi, ƙala, sai Allah ya ce awalam tu'min, ya kai Ibrahim, ba kai imani ba ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi Annabi Ibrahim alaihi salam, shin yanzu kana yin wannan tambayan a cewa ba kai imani cewa ana raya matattu ba ne? Ƙala bala, ya ce a na yi imani, walakin yatma inna qalbi, abin da yasa kawai nake son wannan shine don in samu natsuwa a zuciyana, zuciyata ta samu natsuwa, ta ƙara samun natsuwa, sannan ta tunƙaho cewa lallai ga abin da Allah yake kuma ga shi abin da na gani, shine kawai dalili. Ai awalam tusaddiq bi qudrati ala al-ahya, shin ba za ka yarda da iko na game da ainihin rayayyu ba ne, yadda zan raya su? Kala bala aman, ya ce a'a, ni na yi imani, walakin aradtu an azdada basiratan, amma abin da kenan shine ina nufin ne in ƙara basira, in ƙara fahimta. Domin yin abu da tsara shi a gan shi a aikace yana ƙara ma mai sauraron shi ko mai kallon shi ko mai ɗaukan ilimi da shi basira da fahimta. Shi yasa yana cikin abu mai kyau idan ana so mutum ya gane yadda za a yi abu, to a yi mashi a aikace. Bayan an karantar da shi a ilmance, to a nuna mashi yadda za a yi. Yin wannan zai sa ya fahimci ya ake yi kuma ya zai yi shi. Wannan yasa wajibi ne idan ana so al'umma su tashi kuma su samu ilimi cikakke, sai an fitar da ilimi wanda yake haɗe da ayyuka a aikace. A ƙa'ida na karantarwa akwai jarabawoyi da ake akan abubuwa guda uku. Idan yaro an karantar da shi, to a tabbatar cewa waɗannan abubuwa guda uku an kimsa mashi. Na farko, ilimi da za a bashi ya ɗauka a ka, wanda da yawa shine aka fi yin jarabawa da shi a makarantunmu. Ya ɗauka a ka, ya san yadda za a rubuta, ya iya faɗi, ya iya cewa kaza ne. To wannan shi ilimi ne a ƙwaƙwalwa. Sannan abu na biyu, ya zamo an koya mashi yadda zai yi ayyuka, zai aiki da hannunsa da ainihin gabansa, ya samar da kaza abu ya faru. Sai kuma idan an zo sai a yi mashi jarabawa a kan haka. Sannan na uku shine kafa shi akan kyawawan ɗabi'u. Waɗannan yanki na uku, yanki uku A ƙa'ida na ilimi su ne ya kamata a riƙe su riƙo kyakkyawa. Ɗaya daga cikin abin da ya kawo lalacewa a ƙasar nan, tun daga abubuwan da suka shafi ilimi aka bar aiki tun baya, sai ya zamo kawai ana gwadawa, ana bincike, ana ba da karatu a kan ababen da ya shafi kawai abin da ake kimsawa a ƙwaƙwalwa kawai. Ababen da ake yi da hannu, ake sana'antawa, ake fitar da su, su kuma ba a ba su kiman da ya dace. Ababe na ɗabi'u da za a dasa yaro a kai, a taso da shi ya samu ɗabi'un da suka dace da shi, su ma ana kau da su nesa, ba a duba su. Shi yasa ake yin jarabawa a fitar da ɗalibai, amma ba cikakkun ɗalibai ba, ba su samu cikakkun karatu ba, saboda ya kamata a gina su akan waɗannan abubuwa guda uku. To ba a gina su akai ba, sai aka ɗauki wani yanki ɗaya kawai. Jarabawan da duk ake yi jarabawa ne na gwada ƙwaƙwalwa. To bai isa ba, sai akwai ayyuka na hannu, akwai yi da jiki da za a gani cewa abu ga yadda za a yi. Wannan shi yasa wasu ƙasashe da yawa suka sha gabanmu game da ainihin ilimi, har a cikin Afirka da yawa. Saboda mene? Saboda muna ba mahimmanci kawai a inda yaro zai fito ya faɗi a ji ya faɗi, ya kimsa a ƙwaƙwalwansa ya isar, shi kenan. Wannan ba shi ne ilimi ba kawai, wani yanki ne na ilimi. Sai kuma abin da za a yi a sana'anta shi, sai kuma abin da zai gina ɗabi'ansa. Shi yasa wajibi ne a yi ma ilimin ƙasan nan garan bawul mai kyau. Ilimin ƙasar nan na buƙatan garan bawul na sosai. Domin mene? Domin fahimtan cewa su wane ne za a fitar a ƙasan don su yi ma ƙasan aiki bai riga ma ya zo ga tunanin waɗanda aka ba su alhakin su yi ba. Don zan gaya mana wannan babban matsalan da muke ciki a ƙasar nan shine waɗanda ma za su ba da ilimin ba su cancanci su ba da ilimin ba. Su ne za su samar da malamai da za su karantar da al'umma, su ne za su samar da injiniyoyi da za su gudanar da ayyuka na gine-gine da sana'o'i, su ne za su samar da likitoci da za su duba lafiyan al'umma, su ne za su samar da waɗanda za su a safayo na gini wanda za su kalli ya za a yi, su ne za su samar da waɗanda za su samu ilimi na kasuwanci, su ne za su samar da wanda za su zama gwamnoni, su ne za su samar da wanda za su zama shugabannin ƙasa, su ne za su samar da waɗanda suke 'yan majalisu. To ko su kansu ba su isa su ba wani ba, ballantana kuma a ce sun gina wasu. Shi yasa makarantunmu sai an yi garan bawul. Idan ba a yi garan bawul ba, to akwai matsala. Dole ne a ƙa'ida na karantarwa sai an samar da waɗannan manyan abubuwa guda biyu ga wanda zai karantar, wannan a dukkan fanni na ilimi, tun daga firamare har zuwa jami'a. Ya zamo duk wanda za a ɗauke shi ya karantar, to ya zama ƙwaƙwalwan shi yana caji, saboda shi ne zai ɗauki abin da yake ake so yara waɗanda za su fito a fanni daban-daban ya ba su. To idan shi ƙwaƙwalwansa ba ƙwaƙwalwa ce wacce take mai zurfi, mai haɗiɗiye ababe da yawa ba, to ba zai iya ba, ba zai iya ba. Daga nan sai ya ba da abin da yake half baked, abin da yake bai wadata ba. Shikenan sai a fitar da waɗanda suke ba ƙwararru ba, su zo suna ta wasa da aiki, ba sa ma ayyuka saboda ba su iya ba. Abu na biyu shine ya zama yana da ɗabi'a kyakkyawa. Dukkan al'umma sun yarda da ɗabi'ansa. Haka malaman jami'a mu suke. Za ga malamin jami'a yana neman ɗalibarsa, ko ba haka ne ba? Bari mu gaya mana wani labari. Na taɓa samun carry over saboda na ceci ɗaliba a digiri na na farko, saboda na ceci ɗaliba, ban ma sani ba, ko malami ko musulmi.
Ba ɗabi'a, ɗabi'un ba su. Ana so wanda suke za su karantar suna da ɗabi'u kyawawa, tatattun ɗabi'u wanda sun sha gaban sauran al'umma. Ba ordinary ne yake karantarwa ba. Amma sai a je a jibga waɗanda ba su da ƙwaƙwalwa, ba su iya ba, su kansu ma sun faɗi a jarabawa, to sai a ce a yi manejin su a karantarwa. To tun da za a yi manejin su a karantarwa, mu fuskanci cewa za a yi manejin su idan suka zama wani abu a ƙasan, kuma shi muke fama da shi yanzu, saboda ba za su iya ba, ballantana su bayar. To dole ne sai an yi dubi kan wannan. Shi nake cewa wajibi ne a yi garan bawul na dukkan makarantu, musamman azuzuwan da ake farawa. Su ne ina? Su ne firamare, sannan sakandare. Azuzuwan firamare a tabbatar da cewa ƙwararrun malamai ne za su karantar, wanda suke da waɗannan ɗabi'un guda biyu na ƙwaƙwalwa mai zurfi da kuma ɗabi'a kyakkyawa. Wanda bai da wannan, kar a bashi karantarwa. Kuma in an yi ƙoƙari za a iya samar da su birjik, suna nan ma birjik. To abin ban haushi, waɗanda suke da irin waɗannan ƙwaƙwalwa sai aka kwashe su daga aikin karantarwa, sai aka watsa su a wasu ayyuka. Yanzu idan za a je jami'a, wanda zai karanta likitanci, medicine, sai ya samu abin nan aggregate ɗinsa na JAMB sai ya zamo daga 240 above. Amma wanda zai zo ya karantar da shi, shi kuma abin da aka bashi shine 160, 180. To waye a saman wani? Waye a saman wani kenan? Ɗalibi. To ya za a yi malami ya ba ɗalibin da yake saman shi? Ma'ana ba zai ba shi tataccen abin da ya dace, sai dai mishi ƙumbiya ƙumbiya, ya ba shi abin da ya samu ya wuce. To sannan kuma abu na gaba shine a tabbatar da cewa malaman makaranta an ba su albashi fiye da kowa, fiye da kowa, an gyara albashinsu. In an yi wannan, an samar musu albashi kyakkyawa, an tantance su. Aka kar a yi wasa gaba. Kana iya yin wasa waye za ka ba shugaban ƙasa, amma kar ka yi wasa wane ne zai tado da shugaban ƙasa, wane ne zai karantar da shugaban ƙasa. Kana yi ka kashe shugabancin ƙasa, ka kashe wani, ka kashe duk, ka lalata komai. Saboda haka wajibi ne. Shi yasa a nan Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa dalilin wannan shine saboda in samu ƙarin basira. Abun nan na ilimi aka yi ƙoƙari a ga cewa an canza al'amar, amma al'umma ma ya za su yi? Bari in ba mu wani misali babba da ya faru shekaru 12 da suka wuce. Gwamnatin tarayya ta canza manhaja na karantarwa na firamare da kuma junior secondary school da niyan wasu gyare-gyare za a yi. Amma kamar yadda na ba da a baya shine waɗanda za su gudanar yana da wuya su fahimce shi fahimta kyakkyawa. Sai ya zamo aka yi ta haka, aka yi ta haka, har aka lalata. Shekaru 12 an samar da wani sabon subject da za a karantar na ainihin kasuwanci da kuma ƙere-ƙere da za a yi da hannu, wanda ake ce mace entrepreneurship. Sai ya zamo kusan a ƙasan mafi yawa ba a karantar da shi ba. Ko an karantar da shi, to an karantar da shi ne habu-habu kawai, aka tafi aka abin nan, har ya zo yanzu aka yi sabon manhaja kuma wanda aka rushe shi kuma aka haɗa shi da wasu ababe da za a tafiyar a yanzu, wanda shi ne ake za a fara amfani da shi ko kuma ake amfani da shi a yanzu, wannan abin nan zango na karatun yara. To kaga an kawo shi saboda mene? Saboda canza yanda yanayi yake. Saboda mene? Saboda mu hararo abin da kenan. Domin ko mun ki ko mun yarda, ƙasar nan mutane ne da yawa birjika ƙasar nan. Muna da population wanda yake nan kaɗan za mu sha gaban ƙasashe da yawa, mu zama na uku a duk duniya. Za mu lura cewa ƙasashen waje suna ta kwararowa zuwa ƙasarmu. Za a gansu suna yin kasuwanci, za ka same suna ƙere-ƙere, za ka same suna zuwa su wannan, saboda sun fahimci cewa muna da Al'umma da yawa, sannan ko muna da dukiya. Saboda ƙasar nan ƙasa ce mai dukiya, amma dukiyar ne baya shiga hannun al'umma, yake shiga wani wuri. Ina yake shiga? Kai da kai ku je ku gano, don mu hana shi ya rinka shiga hannun wasu. Domin in yana shiga hannun wasu ba aikin da ya dace ba, shikenan sai a lalata ƙasa, a ɓata ƙasa. So mutane na ta gangarowa suna ai, sannan sai kuma suka fahimci cewa 'yan ƙasan nan suna da kasala, ba mu son wahala, ayyuka na wahala ba mu so. Shi kuma samu sai an wahala ake samu, in ba a wahala ba ba a samu. Sai ka ga yanzu ka bi ofisoshi, sai ka zo ka tarar da Balarabe ya zo ya kawo kaya ya sayar, amma ɗan Najeriya bai iya kawo waɗannan kayan ba. Su zo su kafa kayayyakin sayarwa a ƙasanmu, su ne ma suke gudanarwa. Ko da mu kawai mu ɗan yi musu ɗan lebura ne mu tafi, su ba mu ɗan abin da ya yi abin. Eh, ko nan gaba nan akwai inda ofishin LG, ai ba 'yan ƙasar nan ba, ina jin Lebanese ne ko su ne a ciki kawai. Ko ka gama ka je sama sai wurin biya wurinsu ne za ka bayar, kayansu ne. Saboda mene? Saboda fahimtar da suka yi. Wannan duk ya faru ne saboda hangen da suka yi a ƙasar nan, kuma sun san cewa ƙasar nan akwai dukiya. To in har akwai dukiya, kuma kullum al'ummar mu ƙara haɓaka ake, yawa yawa yawa, haɓakan yawa, to dole ne a ɗauki mataki na iya sana'o'i. Mutane su je su yi karatu, amma bayan sun gama karatu kar su ce dole sai da karatun ne za su dogara, da sana'a za su dogara. Mutane da yawa sukan je su yi sana'an hannu su samar da rayuwarsu. Saboda haka mu dage. Sannan kuma gwamnati da sauran 'yan uwa wanda suke akan al'amarin da ya shafi ilimi, a yi ma ainihin abin nan ilimi abin nan garan bawul yanda ya dace, kuma a ba da ilimi yanda ya dace. Wallahi insha Allahu ƙasar nan za ta gyaru. Amma ya zamo ilimi ya samu bai samu ainihin tagomashin da ya kamata a bashi ba, to abin da ake jawowa shine rugushewan ƙasa da lalacewanta. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Annabi Ibrahim ya ce duk wannan dalilin da na yi shine saboda in samu ƙarin basira akan abin da kake yi. Kal sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi fa khudh arba'atan min at-tayr, ka riƙi guda huɗu daga cikin tsuntsaye, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka, ka kwaso su zuwa a gare ka. Ai khudh arba'ata tuyur, ka kawo tsuntsaye guda huɗu, fa dammahunna ilayka, ka kwaso su zuwa a gare ka, thumma qta'hunna, sannan sai ka yanyanka su su guda huɗu ɗin nan, thumma ikhtalat bi ba'dihinna bi ba'd, sai ka cuɗanya tsakanin su duka. Ma'ana tsuntsayen nan guda huɗu ka yanka su, kuma ka daddatsa su kaɗan abin nan gunduwa-gunduwa, sannan ka cakuɗa su da jinin da gashin da naman da ɓargon da ruwan da ke cikinsu, dukkansu ka cakuɗe su gaba ɗaya. So bayan ka yi wannan, hatta yusbihna ka'latan wahida, har sai su zama yanki ƙwara ɗaya. To idan ka yi wannan, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan sai ka ɗauki kowane gunduwa gunduwa ka sanya shi akan dutsen nan da ke zagaye da kai ya Annabi Ibrahim alaihi salam, ka sanya gunduwa gunduwa a kowane wuri a wannan dutsen da ke abin nan, ka hau wannan dutsen ka sanya shi ka rarraba. Yanzu Annabi Ibrahim ya cakuɗa su gaba ɗaya, ya yanka ya cakuɗa su da namansu da komai da jinin, sai ya kwashi wannan sai ya kai can, ya kwashi wancan ya kai can, ya kwashi wancan ya aje can, wancan ya aje can, wancan ya aje. Akwai wanda zai rage tsakaninsu tunda an cakuɗa su? Babu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi farik ajza'ahunna, ka rarraba ainihin gunduwa gunduwansu ala ru'usul jibal, akan saman duwatsun nan da suke zagaye da kai. Bayan ka yi wannan, sun mad'uhunna, sannan sai ka kiraye su dukkansu, Ya'tinaka sa'aya, za su zo maka suna masu sauri, za su zo maka cikin gaggawa, za su zo su same ka. Ai nadihinna ya'tinaka musri'at, ka kira su, za su zo maka cikin sauri. Qala Mujahid, Malam Mujahid yake cewa kanat tawusan, akwai cikin tsuntsayen nan guda huɗu akwai dawus, abin da muke ce ma dawisu ko, wa gurab, akwai kuma hankaka, wa hamama, da kuma tantabara, wa dikan, sannan kuma da kaza. Su nawa? Su huɗu. To ka cakuɗe su gaba ɗaya. Idan ka yi wannan, fa zabahahunna, sai yanka su, thumma fa'ala bihinna ma fa'al, sai ya aikata abin da ya aikata, thumma da'ahunna, sai ya kira su, fa'atina musri'atin, fa'ataina musri'atin, sai ga su sun zo cikin sauri. Wa'alam anna Allah azizun hakim, ka sani cewa Allah azizun, mabuwayi ne, ya sha gaban kowa, hakimun, kuma mai hikima ne, shi ya san inda ya kamata aje komai, shi yasa yake aje shi inda ya so. Ala yajizu amma yuriduhu, shi Allah subhanahu wata'ala baya gajiyawa akan abin da ya nufin ya aikata. Hakimun fi tadbirihi wa san'ihi, a dukkan ababen da yake yi shi mai hikima ne, ya gudanar da su yadda ya so. Qala mufassirun, malaman tafsiri suka ce zabahahunna, ya Annabi Ibrahim ya yanka su huɗu, tsuntsayen nan guda huɗu, sun makata'ahunna, sannan sai ya abin ya daddatsa su, sun khalata ba'dahunna bi ba'din, ya cuccuɗa tsakanin sashe da sashe, hatta ikhtalata rishuha wa dima'uha, duka da abin nan fiffikensu da gashinsu da jinin, wa luhumuha, da naman. Thumma amsaka bi ru'usiha, sannan sai ya riko da kawunansu, kawunan tsuntsaye guda nawa? Tsuntsaye guda huɗu ya riƙe su, waɗanda kuma ya cuccuɗa. Waje za'aha ajza'atan ala jibal, sannan sauran wanda yake banda kan kawunan ne kawai yake riƙe da su, amma sauran sai ya ɗauke su ya kai ya a'aje su wuri daban-daban, bayan cakuɗa su, ya cakuɗa su da jininsu wanda ba a tacewa tsakani, sannan ya kai ajza'an alal jibal, ya sanya su gunduwa-gunduwa a kan dutse. Thumma da'ahunna, sai ya kira su kama amarahu ta'ala, kamar yadda Allah ya mashi umarni. Faja'ala yanzuru ila rish, sai Annabi Ibrahim ya ga cewa ga wannan gashin, yanzuru ila rishi, ya tirun ila rish, ila rish, sai ya ga wannan gashin ya taso daga can, ya zo ya haɗu da wani gashi, ya haɗu ya mannu a sama. Waddam ila dam, wannan jinin da ke can ya taso tsi, ya zo ya haɗu da wani jini a nan a sama. Duk Annabi Ibrahim yana kallon su. Banda wannan, wallahmu ila laham, da kuma ainihin abin nan, nama zuwa nama, ƙashi zuwa ƙashi, ɓargo zuwa ɓargo, ga sunan a tsaye. Sai wannan ya taso daga can ya haɗu a can da gashin, ya shiga can, wancan ya shiga can, wannan ya taso daga nan ya haɗu da ɗan uwansa wanda yake shi ne ainihin abokinsa ko shi ne ɗan uwansa da suke tare ɗazu. Wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Suka zo, ko jini ya taso tsi ya shiga cikin wannan, ya haɗu da wannan gashin ya shiga, nama ya shiga, ƙasusuwa su shiga, ɓargo su shiga, kowanne ya shiga, suna tsaye. Sai da suka gama gaba ɗaya, sannan sai suka sauko ƙasa suka tsaya. Amma da mene? Da guntulallen kai kowannensu. Wallahu ila laham hatta ada tayran, sai da suka zama kowanne suka zama tsuntsu, kama kana, kamar yadda suka kasance. Atainahu yamshin sa'an, suka zo mashi suna tafiya da ƙafa. In aka ce sauri, wannan zai zamo a ƙasa ne suke tafiya, ba a Tafiya na fiffike ba, ba hira suke ba, amma suna tafiya ne a ƙasa saboda sun riga sun haɗu ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala azizun mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima ne, yana aje abin su inda ya so. Sai Allah ya ce masalul lazina.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Lamma zakara ta'ala fil ayati sabiqa annan nasa farikan, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a ayoyin baya da muka karanta wasu a jiya cewa mutane yanki biyu ne, auliya'ullahi masoya na Allah, wa humul mu'minuna su ne mu'minai, Allah ya sa muna cikin su, auliya'ut tagut sannan kuma da abokanai ko kuma masoya na tagut, wa humul kafiruna su ne kafirai, Allah ya kare mu daga su. ثم عقبه بذكر نموذج للإيمان ونموذج للطغيان. Bayan nan Allah ya kawo misalai wanda ke nuna imani da kuma wasu misalai wanda ke nuna ainihin wanda suke girman kai ga Allah, kamar Namarud da aka ambata a baya. Zakar huna ma yuraggib fil infaq fi sabilillah. Anan ayoyin da zamu karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abin da zai kwadaitar da mu wurin ciyarwa saboda ɗaukar man Allah, wa khasatan fi amr jihad, musamman akan jihadi ya ada'illahi, wurin yaƙan ainihin maƙiyan Allah. La'anna al-jihad fi sabilil haqq, mu sani cewa shi jihadi akan hanyar gaskiya, lahu mayadinun thalatha, yana da wasu abu kyawawan hanyoyi guda uku, wasu abu maɓuɓɓuga ababe kyawawa guda uku. Awwaluha al-iqna bil hujjati wal barahin wal burhan, shine na farko gamsarwa da hujja. Idan kana so wani ya fahimci addini, so ka yi ƙoƙarin ka gaya mashi abin da zai fahimtar da shi da hujja cikakke. Wa thaniha al-jihad bin nafs, sannan na biyu shine yaƙan zuciya. Idan kai kana so ka yi jihadi, ka tabbatar cewa waɗanda za ka kira su zuwa ga Allah, ka yi ƙoƙarin ka gamsar da su. Sannan na biyu, kai ma ka yaƙi zuciyanka. Don kana so ka yaƙi wasu, to kai kanka ka yaƙi zuciyanka tukuna. Aljihadu bin nafs, yin ƙoƙari akan kai. Wa salisuha aljihadu bil mal, sannan na uku shine yin jihadi da dukiya. Falamma zakara fi ma sabaqa jihadu da'awa wa jihadun nafs, shara'a al'an fi zikr jihad bil mal. Bayan Allah a baya ya ambaci jihadi na da'awa da kuma jihadi na zuciya, to a nan kuma sai ya dawo da ya kawo jihadi na dukiya, domin duk waɗannan ba su iya tafiya face da mene? Face da dukiya. Fakar sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masalul lazina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi don ɗaukaka kalman Allah, ka masali habba, kaman ƙwaya ne wanda ake shukawa, ambatat, bayan an shuka, ambatat saba a sanabil, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. قال ابن كثير هذا مثل ضربه الله تعالى لتضعيف الثواب لمن أنفق في سبيله. Wannan Malam Ibn Kasir ya ce wannan misali Allah ya shiɓa shi ne don a nuna mana yadda ake ninninka lada ga wanda ya ciyar da a saboda ɗaukar man Allah, wabtiga'a mardatihi, domin neman Allah subhanahu wa ta'ala yarda da abin da yi, wa annal husna tuda'af, domin shi abu mai kyau ana ruɓanya shi idan mutum ne, wa annal hasana, domin ita aiki ƙwara ɗaya tilo, tuda'afu bi ashri amsalha, ana ninka ta alal aƙalli sau 10, ila 700 di'fan, har zuwa 700, ninki 700. Ai mithlu nafaqatihim ka masali habba, ciyar wanda suke yi kaman ainihin ƙwaya ne, ƙwayan dawa ko ƙwayan gero ko ƙwayan masara da aka shuka. Ka masali habba zuri'at, sai aka shuka ta, fa'ambatat saba a sanabil, sai ta fitar da ainihin zangarniya bakwai a cikin tushe ƙwara ɗaya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowane zangarniya akwai kuma, a kowane zangarniya ɗaya akwai ƙwayoyi na waɗannan ainihin ƙwayan guda 100. Sun zama nawa kenan? 700. Da can guda ɗaya ne ya fito ya zama bakwai, a kowane ƙwara ɗaya kuma akwai guda 100, ya ɗauki guda 100. Yanzu masara, za mu shuka masara ƙwara ɗaya, sai ta fito da sandanta, ta yi ƙwanso guda uku, wani biyu, wani ɗaya. Idan ka fitar da wannan guda ɗayan, za ka samu cewa ƙirga shi ma guda ɗaya yana da yawa, ɗaruruwa za ka samu. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da misali cewa kwatankwacin haka shi ne, don ni ainihin kawo zuciyarmu mu fahimci wannan, ba shi kaɗai ne haka ba. Fi kulli sumbulatin, ai kulli sumbula minha tahtawi ala mi'ati habba, a kowane zangarniya akwai ƙwayoyi guda ɗari ɗari ɗari. Fatakunu habba qad aghallat 700 habba, ta yi kyau, ta fita har ta yi tsada, ta yi kyau, ta fitar da dukkansu guda 700. Wa haza tamthil limudha'afati al-ajr, wannan yana ba da misali ne na yadda ake nunnunka lada, amma liman akhlasa fi sadaqatihi, ga wanda ya ba da sadaka saboda Allah. Shi yasa a nan ya ce masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, yayi saboda Allah. Shi yasa dukkan abin da za mu yi, mu tabbatar cewa mun yi shi saboda Allah. Kar mu yadda mu yi abu saboda wani ya yabe mu, a'a, mun yi shi ne saboda shi Allah shi kadai. To nan ne mutum zai samu lada. Amma idan mutum ya yi saboda a yabe shi ne, to wannan ladan babu. Fi sabilillah. Malam ya ce da nazalat fi Usman bin Affan, wannan ayan ta sauka ne game da al'amarin Usman bin Affan, Allah ya yarda da shi, wa Abdurrahman bin Auf, da kuma Abdurrahman ibn Auf, fi gazwati Tabuka, yayin da za a je yaƙin Tabuka, haifu jahaza Usman al alf ba'irin da halasiha wa attabiha wa wada'a bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama alfa dinar. Usman bin Affan ya kawo raƙuma guda 1000, ya zo da raƙuma guda 1000, kowane raƙumi da kayansa da komai ya bayar saboda ɗaukar kalman Allah. Raƙuma 1000 da kayayyakinsu, kowane raƙumi yana ɗauke da kaya. Na jin mutum ba zai iya halatta wannan ba sai ya sa raƙumi. Ka ga yadda za a tsugo ma raƙumi kaya ta nan ta nan ta sama a haɗa shi. To kayan da aka je kasuwanci, aka kwaso kayan kasuwanci masu tsada aka kawo, Usman bin Affan ya ɗauki waɗannan raƙuman 1000 gaba ɗaya ya tsube su wurin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ba da wannan a yi amfani da shi wurin yaƙi saboda ɗaukar min Allah. Banda haka kuma ya kawo dinari 1000. Dinari nawa? 1000. Yanzu da rubu dinar nawa ne? Ba 200 da nawa ne? Da kusan 50 ko? Ya wuce da 50. Rubu dinar a nan haddin sata haddin 238. To a ce 230 ne ma. 230,000 times 4. Times 4 zai zamo nawa? 920 ko? 920, 920 sau 1000. 920,000 sau 1000 nawa kenan? 920,000 sau 1000. 920,000 sau 1000 nawa kenan? A ɗauko shidan za ku yi ku narka ma 920,000 da an samu ɗauko ba dubu, ok, dubu abin nan zero uku ne ko, sai a ɗauko su sai a haɗa a cikin wannan, shikenan sai a ƙirga akwai zero nawa kenan? 920 Million, 920 million, almost a billion naira. Ko ba haka ne ba? Ina jin na yi lissafin daidai. 920,000, uku uku shine miliyan 120. Miliyan 120, ai sai an shirya ko? Miliyan 120, duk da yanzu an ce mutane suna sayan mota da wani zai kai biliyan guda ko mota guda. Allah ya taya maka. To ya kawo wannan ya bayar, ya ce a yi duka, a yi amfani da shi saboda ɗaukan ma Allah. Allahu akbar. Usman bin Affan kenan. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqallibuha wa yaqul, manzo sallallahu alaihi wasallama yana kallon shi yana cewa ma darwa Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, babu wani abin da zai cutar da Usman ya hana shi shiga aljanna daga yau. Babu wani abu da zai gitta ya hana Usman bin Affan ya shiga aljanna abadan. Kalli irin wannan dukiya, kuma ya yi saboda Allah. Allah ya tabbatar da cewa shi wannan ya yi saboda shi. Banda shi ma wata Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman ibn Auf ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallama bi 4000 dirham, shi kuma ya zo da dirhami 4,000. Dirhami ɗaya, dirhami uku da ƙari shine yake matsayin dinari ɗaya ko? To ya zo da 4,000 ya kawo. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, in ji Abdurrahman ibn Auf sallallahu alaihi wasallam, kana indi 8000 dirham, abin da nake da shi gaba ɗaya shine dirhami 8,000. 8000, ina da takwas ne kawai. Fa amsaktu min hunna nafsi li nafsi wa li iyali 4000, iyalaina na riƙe musu 4,000, na karɓi wannan 4,000. Wa 4000 aqradtuhunna rabbi, wannan aqradtuha rabbi, wannan 4,000 na ba Allah bashi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wane ne zai ba Allah rance a ayoyin da ayin da muka karanta a baya shekaran jiya? Wane ne zai ba Allah rance? To na ba da a cikin dukiya na, na kasa, na ɗauko kashi ɗaya na bayar, sauran kashi ɗaya ma yi amfani da shi ni da iyalaina. Saboda sun tabbatar Allah ne ke ba da dukiya, kuma sun samu yaƙini cikakke, kuma sun yadda su ba da dukiyoyinsu, sun san Allah zai ba su. Ya ba da rabin dukiyansa nan take. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce cewa masalul lazina yunfiquna fi sabilillah, kwatankwacin su Usman su Abdurrahman da suke ba da dukiyoyinsu saboda ɗaukar man Allah, ka masali habbatin, abin da suka yi kamar sun shuka wani ƙwaya ne a ƙasa wanda yake zai fito fi kul ka masali habbatin ambata saɓa sanabila, wanda ya fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kuma kowace ainihin zangarniya ta fitar da ɗari ɗari, ma'ana 700. Amma nan Allah subhanahu wa ta'ala bai tsaya ba, ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ƙara ninnin kaladan, ba 700 ne kawai ba, wasu za a ƙara musu saboda mene? Saboda tsarkin niyya. Idan niyyan mutum da tsarki yayi da ikhlasi saboda Allah, to ƙara musu za a yi. Saboda haka dukkan abin da mutum zai yi, kar ya sallah don wani, kar ya wani abu saboda wani, yayi kawai saboda wa? Saboda Allah, don shi ne kawai ake nufa da buƙata. To Allah zai ninnin kama mutum ladaddakinsa. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwan falala ne, falalansa yana da yawa, alimun kuma masani. Ai wasi'ul fadl, alimun bi niyyatil munfiq, yana da yalwan falala sannan kuma masani ne da niyyar mutum, saboda niyya a ina take? A cikin zuciya. Saboda haka in mun yi kaɗan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu da yawa, domin shi kayansa wasi'ul fadl da yawa ne. Ai mun Karanta wannan hadisin kwanaki cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce da dukkan na farko da na ƙarshe za su taru a wuri ɗaya su nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dukkan bukatunsu, ya biya ma kowa tun daga farko, al'umman farko har zuwa na ƙarshe da za a yi a gaba, kowa ya biya mashi bukatunsa. To wannan kowa ya karɓi bukatun da yake nema wurin Allah. Duka abin da za a ba kowa bai fi Allah ya ce bai fi a sanya ainihin allura a cikin teku a fitar ba. Me ta ɗauko? Bata kwaso komai ba. Wasi'ul fadl, wasi'un, Allah mai yalwa ne na falala, kayan shi birjik ne. Shi yasa kar kai tunanin cewa an ce mutum zai samu duniya, mafi ƙarancin abin da ɗan aljanna zai samu, wanda yake shine list, ma'ana wanda yake ƙasan mu insha Allah da yardan Allah, wanda zai samu ƙasa mafi ƙaranci abin da za a ba ɗan aljanna wanda yake kowa ya fi shi, to mafi ƙaranci shine a bashi duniyan nan sau 10. Duniyan nan ma ɗaya, ranka ya daɗe, idan aka baka ya za ka yi da shi? To amma a lahira akwai yadda za mu yi da shi. A'a, ɗan adam yana so a bashi, a bashi, a bashi, kuma zai iya karɓa, kuma ya san inda zai sa shi. Kai dai ka bashi, in ya karɓa ya karɓa, ya san inda zai shigar da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala zai ba al'umma har sai sun ga cewa ya Allah, wannan duk namu. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa a aljanna fihi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Dukkan abin da ke cikin aljanna ba idon, babu wani wanda ya taba ganin shi a nan duniya, babu. Dukkan abin da ke can na daban ne. Wala udhunun sami'at, hasali ma mutum bai taba tunanin cewa an taba faɗi akwai wannan irin wannan a rayuwar shi na duniya ba. Kunni bai taba jin wannan ba. Kai ba ma haka ba, babu abin a cikin aljanna abin da zuciya bai taba tunaninsa ba shine zai gani. Misali, a ce mutum ne ya fito daga ƙauye, ƙauyen ƙarau, kawai a ɗauko shi nan take, a ce daga ƙauyensa za a ɗauke shi a cikin jirgin sama. Ana ji in Babarbare ne sai ya sume, ko in Kanuri ne sai ya sume a nan take, ko ba haka ne ba? Sai ya sume nan take. A ɗauko shi abin nan sai ya sume a cikin jirgi har a kawo shi bai san inda yake ba. To ko banda haka, kawai sai a sauke shi a cikin Ka'aba, ya tashi ya ga kanshi a cikin Ka'aba, ya ga wani abu bai taba jin labari ba, bai taba ɗarsawa zuciyarsa zai je hajji ba, bai taba ɗarsawa zuciyarsa zai abin nan ba, kawai daga nan sai can. Shi yasa wani lokaci in an ba mutum labari sai kiɗime. Yana zaune aka ce an biya mashi kuɗin hajji, sai su ne nan take. Saboda mene? Su ma na murna, da an yayyafa ruwa tashi ake. Ba su fa su ma ne na ciwo da za a tafi da mutum asibiti ba. Ka sa akwai suman da ake an yi na tashin hankali nan sai an kai asibiti. To amma wannan suma ne na jin daɗi. Wani an ba shi labari aka ce wane ya mishi kyautan kuɗi mai yawa, nan take ya sume. Saboda mene? Saboda kuɗin ya sha, bai taɓa tunanin irin wannan a zuciyarsa ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ma abocin falala ne, mai yalwan falala ne, falalansa na da yawa. Saboda haka mu nema daga wurinsa, kar mu nema daga wurin kowa. Kuma alimun, masani ne. Wannan magana babban magana ne, yana sane da abin da muke a zuciya. Shi yasa dukkan abin da za mu mu yi ma zuciyarmu horo, saboda zuciyan ta riƙe ta kuma tsayu ta yi saboda Allah kawai. Shine ainihin criteria na karɓan aiki. In babu ikhlasi, aiki ya ɓaci, bai da amfani, zai komo haba'an mansura, bai da amfani. Ko mun dukiyar da mutum ya bayar, ko mun abin da mutum ya yi, in ba yi saboda Allah ba, to lalacewa zai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun yi abu, mu rinka yin abu saboda shi, ya karɓa mana gaba ɗaya, ya kuma ninninka mana ladaddakin ababen da muke yin kaɗan kaɗan, sannan kuma ya taimake mu. Ayan na gaba yana da tsawo, insha Allah sai gobe mu ci gaba da yardan Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya sa mu fahimci.